Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwana 60, kashi na 8. Ta ci gaba da cewa Allah ya ƙara musu wahala a rayuwarsu ita da ubanta da duk wani zuri'arsu na sarautar Alkaleri. A fili kuma ta dubi ɗan nata cikin fushi ta ce, to dole ne sai ka yi abin da zai wahalshe ka? Ka miƙa ta ga wasu likitocin mana ka huta. Ko kai ne kaɗai likitan ƙwaƙwalwa a duniya? Yayi murmushi, nan na kenan, ashe ba kya so in zamo special na can sama. Ai sai da irin waɗannan ake samun ƙarin ƙwarewa da ƙarin girma. Kuma bana jin zan kasa yadda na fara da nasara, insha Allahu da ita zan ƙare. Bana jin zan kasa tunda na fara yadda da nasara, insha Allahu da ita zan ƙare. Tunda dai ko da yaushe addu'a kike mini daga bakinki mai albarka. A gundura ta ce Allah ya sa. Washe garin ranar an tashi da kankara, dusar kankara ba a magana, sai zuba take yi ta ko ina. Hakan bai hana shi yin wanka da ruwa mai tururi ba. Ya shirya cikin baƙaƙen riga, ya sanya baƙar hula, ya sanya sarƙa irin ta ƙulu, ya sanya hular sanyi saƙa irin ta ƙulu, takalmin ƙafar shi musamman ma irin na yanayin ne. Da misalin ƙarfe 11 na rana, a ƙa'idar su tun Lahadi yake tahowa daga can birnin da yake duk sati ya wayi gari a can London ɗin, ya shiga ofis akan lokaci. Amma wannan satin da duniyar Safina ta sanya shi gaba ta gigita shi, bai sanya aka yi ya kasa tahowa a jiya ba. Ko da yake bai baro wajenta da wuri ba, inda Allah ya taimake shi yau ba shi da yarjejeniya ko alkawari da kowa bayan Khalil Alkaleri. Shi da Khalil suka kulla kansa a ofis, da kanshi ya haɗa musu kofi mai zafi ya bawa Khalil nashi, ya riƙe ɗaya a hannun shi ya ce, cika makoshinka Ibrahim Khalil. Suka fara kurɓa suna ajewa Dr. Abdulsamad. Khalil bayan rabuwar Safina da tsohon mijinta Kabir ta sake yin wani aure ne? Khalil ya zaro ido ya ce, duka duka yaushe aka rabun? Ba a fi sati ba da gama, ba ta fi sati fa da gama idda ba. Abdulsamad ya ce, ka san Habibu Sodangi wanda ya kirkiro kwamfuta mai aiki da sola? Ya ce haka haka haka, nakan ji shi a kafafen yaɗa labarai dai, kuma ina son fikirarsa. Yanzu haka da laptop ɗinsa muke amfani a kamfani. Kwanan nan aka zuba su. Abdulsamad ya ce, to a yanayin ciwon Safina shi take ikirarin tana aure, wai har waya suke yi, ko jiya ma sun yi waya. Na nemi da ta bani wayar, ta bani remote ɗin TV, kuma fa ita a kwanyarta duk abin da ta faɗa daidai yake. Raba ta da wannan ciwon da take jiki ba ƙaramin abu ba ne ba, sai mun haɗa da nata yanayin da take ganin daidai ne. Wato ya nemo wannan mutumin ya tabbatar mata bai santa ba, babu wata alaƙa a tsakaninsu. Wannan duk yana cikin yanayin aikin da za mu ɗora ta a kai. A samu a raba ta da wannan tunanin da ta dawo cikin tunaninta, ta karɓi rayuwarta ta gaske, ta rabu da rayuwar nan ta gaibu da take gani. Khalil ya ce, yo ai mu rabar Safina da waya ma an doshi shekara 3 tun sanda ta fara shiga cikin wannan halin. Sannan mu kaɗai Kabir muka san ya auri Safina. Wani irin ciwo ne wannan ya ilahi? Dole wanda bai yarda da likitancin ƙwaƙwalwa ba ya ce aljanu ne ga Safina. Dakto ya ce duk alamomi ne na ciwon kwakwalwar da Safina take fama da shi, kuma da ikon Allah zai wuce, Safina za ta dawo daidai kamar ba a yi ba. Kafin haka dole zan nemo wannan mutumin ya tabbatar mata bai santa ba kuma bai da alaka da ita, bai taba alaka da komai kama da ita ba. Shi kaɗai ne zai tabbatar mata da hakan ta yarda. In ina tabbatar maka idan har aka yi hakan za ta iya ganin har auratayya suna yi a cikin kwakwalwarta kafin ta yarda ta karɓi gaskiyar abu ne mai matuƙar wahala. Bayan magani da allurai sai an haɗa da wannan yanayin da na gaya maka. Ya za a yi mu samu magana da shi to? Khalil ya tambaya. Zan shiga website ɗinsa, ba za a rasa email ɗinsa ba. Zan nemi tattaunawa da shi akan aikina na likitanci, akan wata baiwar Allah da muke son ya taimaka mana. Zan je in same shi har inda yake, kuma na tabbata zai yarda mu zanta tare da shi. Idanuwan Khalil ne suka ciko da ƙwalla ya ce, Doctor, ina tausayin Safina. Ko na ce bana yi to ɓacin rai ne. Ka taimake mu, ka yi iya bakin ƙoƙarinka, ko da za ta koma daidai. Safina Allah kaɗai ya san irin kyautar da ka taimake mu ta dawo daidai Safina. Allah kaɗai ya san irin kyautar da zaka samu daga mahaifinmu idan haka ta faru.
Saboda muna so mu ga Safina yadda take a da. Ni kuma na yi rantsuwa zan yi maka kyauta mai yawa insha Allah. Murmushi Abdulsamad yayi, ya miƙe yana tattara takardun gabansa, yace da Khalil, ni ma kuma na yi tawo rantsuwar da alƙawarin ba zan karɓi ko sisin ku akan Safina ba, haka kawai nake jin ta a raina. Wannan wani irin ji mai yawa kamar na jima da saninta ko na taɓa rayuwa da ita. Ba zan ɓoye maka ba, har kai ina jin ka kamar ƙanina da muka fito ciki ɗaya. Tun ranar da na fara ganin ku na ji hakan a kanku. Don haka ka daina tunanin wannan, babu shi a tsakaninmu da ku. Ka sanya a ranka cewa ni da ku mun zama ɗaya. Sai ko ka san asibiti, tunda asibiti dai ba nawa ba ne ba. Sai abu na biyu, ina son ganawa da tsohon mijin Safina, wato shi Kabir, don haka ka samo min lambarsa. Da haka suka yi sallama. Ta waya Khalil ya tura wa Dr. Dangi lambar Kabir Ɗanbatta. Ta waya Khalil ya tura wa Dr. Dangi lambar Kabir Ɗanbatta. Yana kwance akan kujera da yammacin ranar ya kira Kabir Ɗanbatta. Sunana Abdulsamad Haruna Dangi, likita ne ni daga asibitin da ke Aston na ƙasar Ingila. Kuma ni ne wanda kes ɗin tsohuwar matarka ke a hannuna. Muna nema mata lafiya ne. Zan so ka bani haɗin kai in samu wani ɗan ƙarin bayani akan zaman ku, dan zai taimaka min ƙwarai akan magance matsalarta. Dan ganin ta koma normal a rayuwar. Dogon tsaki Kabir ɗin ya ja, sannan ya ɗora da shi. Wallahi na ɗauka wani abin arziki ne na yadda na ji muryarka ta mutumin da ya san abin da yake yi, shi yasa har na tsaya na saurare ka. Allah wadaran naka ya lalace. Tunda na sake ta, me ya gamin katar ɗina da ita? Mutsiyaciyar yarinya wadda bata san darajar aure ba, da aurenta tana soyayya da wani ɗa namiji. Tana ina ta ina na rage ta auren Safina ko mummunar ƙaddara. Dan ina nema mata hujja. Dan ina neman mata hujja ce a gare ta da za ta ce za ta rama a matsayinta na matar aure na. Dan Allah dan Annabi malam, kada ka kuma kira na in dai akan wannan mutsiyaciyar yarinyar ne wadda bata san darajar aure ba. Me ake da wata Safina kayan haushi kwancen hauka, ba ciwon hauka ba har ciwon zuciya sai sun taru sun hallaka ta. Yadda kuma ta karya zuciyata sai wani ya bata ninkin ba ninkin din wadda ta yi min. Da yarda Allah tarihi zai maimaita kansa. Ni ko Safina za a ga wane ne dan halak wane ne kuma butulu. Kwarai na yarda Safina da mahaifinta sun yi min hanyar samun abinci, amma ba su suka azurta ni ba, Allah ne. Ba mai azurta wani sai Allah. Balle a ce na yi musu butulci, ban yi musu butulci ba ko kankani. In dai a zamana da Safina ne wanda ake tunanin ya zalunci wani tsakanin ni da ita, Allah ya bi masa haƙƙinsa. Kirif ya kashe wayarsa. Abdulsamad bai yi fushi ba, dan tuni ya gano inda matsalar take, ya sake kiran Kabir ɗin. Ta jima tana ringin kafin ya ɗaga a matuƙar fusace. Bawan Allah, in ba so kake in ci ta uwa ta ubanka ba, to dan Allah ka saurara mini. Abdulsamad ya kwantar da murya, na yi maka alƙawarin idan ka amsa min tambaya ko da ɗaya ce, ba zan sake kiran ka ba. Sai yayi shiru da alama ya yarda ne akan zai amsa. Me ya haɗa ka da Safina? Ina nufin me ta yi maka haka har ka sake ta? Ban saki Safina dan tana da taɓin hankali ba kamar yadda iyayenta ke zargi. Ina zargin ta ne da yin soyayya da wani na da igiyar aure na akan ta. Kenan na yi daidai dan na haramta wa kaina Safina duk da tarin alkhairukan da ta yi min, kamar yadda iyayenta da yayanta suke tsammanin butulci ne na yi mata. Kan Dr. Dangi ya sara a fili ya ce, wa iyaz billahi, Kabir ka yi amfani da ilimin ka mana. Ka gani da idanka akan akwai wanda take soyayyar da shi? Ya ce ban gani ba, amma na ji da kunne na ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. In suna magana a waya da wasu abubuwa da yawa. Don haka yadda aka shafe matacce a doron ƙasa naman ake mancewa da shi, haka na shafa Safina da al'amarinta daga rayuwata. Ina fatan wannan ya zama kira na ƙarshe da zan samu daga gare ka in dai akan Safina ne. Dan Allah abokina. Abdulsamad yayi murmushi wanda iyakacinsa fatar bakinsa, daga Safina har Kabir ɗin tausayi suka bashi. Magana yake yi da sauti mai nuna tsananin ƙiyayya, amma aman muryarsa a wanda ke fitowa daga zuciya yana jaddada soyayyarsa a gare ta ne. Wannan cuta bata yiwu ba. Wannan cuta bata yi ba, ta addabi al'umma, ta farraka soyayya da dama, sai waɗanda suka kai zuciya nesa ne kuma abota sani akan ta. Ya Allah ka ba mu ikon kawar da ita daga doron ƙasa alfarmar Annabi.
Yayi addu'ar a zuciyarsa, "Nagode Kabir da wannan ɗin ma, aƙalla na samu abin da nake so na samu baki ɗaya daga gare ka. Nagode sosai. Kuma na yi maka alƙawarin ba zan sake kiranka akan Safina ba, sai dai ka daina amfani da gaibu domin sanin sa sai lillahi. In ba haka ba kana tare da haƙƙi da nadama a rayuwarka. Kuma ina baka shawara ka yi bincike akan cutar taɓin ƙwaƙwalwa, shi zai taimaka maka wata rana in ka haɗa rayuwa, in ka ƙara haɗuwa da rayuwa da mai ita." Ya ajiye wayar a gefe, ya dafe goshinsa, ya lumshe idanuwa a hankali. Abun mamaki, sai ga fuskar Safina Mahmud na yi masa gizo, tana gilmawa a idanuwansa. Wasu irin yanayi suka ci gaba da zagaye lahirin jikinsa na tausayi, so da matsananciyar ƙauna. Wannan shine wani yana ƙi wani na so. Idan wani ya ƙi ka da wuni, wani ko da kwana ma yake son ka. Kabir na yi mata wani zargi bisa abin da ita kanta bata da masaniya a gare shi kuma bata san tana aikatawa ba. Wasu sassa na zuciyarsa yadda suna rera masa sunanta, Safina, Safina, Safina cikin kunnuwansa, suna wawaso mata muhalli mai girma a cikin zuciyarsa. Wani matsanancin tausayi ya zo ya lulluɓe shi da ya tuna cewa duk wani ƙoƙari da zai yi ko yake yi, Safina sai dai ta ji sauƙi, amma waraka na wurin Allah. Ina son ki a haka Safina, zan rayu tare da ke har abada in har zaki bani wannan damar. Idan Safina ta ji sauƙi, idan Safina kuma ta ji sauƙi ta ce tsohon mijinta za ta komawa fa, Abdulsamad ya zaka yi? Kawai sai ya ji hawaye sun tarar masa a kwarmin ido. Allah kada ka nuna mini wannan ranar, ya ambata a zuciyarsa. Ya miƙa hannu zai ɗauki hankicif ya tsane idanuwansa, hannunsa ya faɗa akan laptop ɗinsa. A take wanda aka saki Safina domin shi ya faɗo mishi a rai, ya tabbatar abin da yake tsammani haka ne. Amma duk da haka yana son korewa kansa zargi, yana son samarwa kansa amsar gaskiya, yana son samarwa kansa ƙwarin gwiwa akan aikinsa da ita kanta Safinar. A take ya shiga Google ya sanya sunan Habibu Sodangi. Minti 2 ta yi yawa bayanin mamallakin sunan da hotunan shi suka cika sikirin ɗin lafiyayyen laptop ɗin tasa. Habibu Sodangi shine wanda ya fara ƙirƙirar solar. Bayanin da aka fara bashi kenan, sai tarihin rayuwarsa, ƙuruciya, karatu da girma, aure da yanayin rayuwar shi. Matashi ne da bai cika shekaru 40 ba, mai kyau da aji na misali da kwatance. Abun mamaki sai ya ji wani abu mara daɗi da bai taɓa ji ba akan mutum ɗan uwansa ya ɗarsu a zuciyarsa da ya tuna cewa wai fa a kansa ne Safina take cikin wannan matsalar. Shi bai santa ba, bai san ma tana yi ba. To kai meye naka na damuwa da hakan, tunda dai kai ma bata san kana yi din ba? Wani ɓangare na zuciyarsa ya yi masa wannan tambayar. Me tsakaninka da ita banda likita mai bada magani ga marasa lafiya? Zuciyar tasa dai ta yi saurin cewa a'a, matsayin Safina ya zarta haka a gare ka. Har ya kai wani limit ɗin da za a kasa ɓoyewa kamar yadda yake ta ƙoƙari. Fatansa dai Allah ya baiwa Safina lafiya, ya fallasa mata sirrin zuciyar tasa. Ya janye wannan tunanin ya fuskanci abin da ya sa gaba, wato buɗe contact ɗin mutumin da ya yo sacin. Ai kuwa a nan take ya ci karo da email address ɗinsa kamar yadda ya yi tsammani, ya rubuta gajeren saƙo ya tura. Gaba ɗaya ya kashe na'urar ya miƙe don gabatar da sallar magariba. Abin mamaki, washe gari yana shiga ofis ya kunna na'urarsa sai ga amsa daga Habibu Sodangi. A gurguje ya karanta. Ina zaune a ƙasar Roma a garin Katsina, asali na kenan. Amma a yanzu haka ina ƙasar Japan ina yi wa solar company aiki. Za mu iya haɗuwa duk sanda ka shirya a duk inda kake so tsakanin Najeriya da Japan. Abdulsamad ya juya. Wani shauƙin ƙasar haihuwarsa ya kama shi. Da a ce Nanna za ta bar shi, zai zaɓi su haɗu a ƙasar Najeriya ne. Yana son Najeriya fiye da kowace ƙasa a duniya, amma shi ma ya san hakan ba mai yiwuwa ba ne ba. In yana son ganin ɓacin ran nan to ya ce su koma ƙasar su. Ya rasa abin da ke binne a shekaru kusan 30 a zuciyar wannan baiwar Allah da ta kasa yafewa, ta kasa mantawa game da wasu mutane can da bai ma sani ba. Dole ya zaɓi su haɗu a Japan da ya yi booking, sai ya tarar da shi. Da ya tabbatar masa zai ɗauke shi a babban filin garin. Laraba da daddare ya shigo gidan ya tadda Nanna da Sahal. Suka yi shauƙin ganin juna, kwana 3 ba sa tare yakan zame musu kamar shekaru 3 ba su ga juna ba, saboda soyayya da shakuwar da ke tsakanin su. Anan yake gaya wa Nanna gobe zai je ƙasar Japan Duk dai akan matsalar yarinyar nan 'yar sarkin Alkaleri, amma kwana ɗaya kacal zai yi. Wani baƙin ciki ya taso wa dattijuwa nan na ta dube shi cikin fushi. Ni yarinyar nan wai kanwar tsoho. Tun da ka fara aiki a asibitin nan ban taɓa ganin ranar da ka ce zaka je ko da garin da ya fi kowanne kusanci da dan inda muke ba ne akan mara lafiya. Baka taɓa shiga damuwa akan mara lafiya ba sai akan ta. Baka taɓa zama na minti 30 a cikin gidan nan ba, banda zuwanta sai saboda ita. Sannan yanzu za ta fitar da kai daga ƙasar ka? Daga ƙasar da tun da ka shigo cikin ta shekaru 20 baka fita ba? Duk ana menene akan kwaban su? To ban amince ba. Wallahi nan na ba don kwaban su ba ne ba, hasali ma ko sisin su ba zan karɓa ba. Ya samu kansa da faɗa ba tare da ya shirya wa hakan ba. Nana ta bi shi da kallon mamaki da tsoro saboda bata taɓa faɗa ya taɓa mayar mata ba a rayuwarsa. Amma ko mai ta tuna sai ta sassauta tasa zuciyar, jikinta kuma yayi la'asar. Bata so ya zarge ta da wani abu akan yarinyar ba, sai ta ce Allah ya kiyaye hanya. Durƙusa yayi a gabanta, ƙwayar idanuwansa cike da nadamar musun da ya yi mata. Nana, idan ranki ya ɓaci da abin da na ce, ina roƙon Allah ya baki haƙuri, sannan ina roƙon ki da ki ci gaba da ƙarfafa min gwiwa akan kowane irin mara lafiya na. Masu saurare, a nan za mu dakata.